Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV, wanda za ku saurari wannan zazzafan littafi mai suna Sanadin Iyaye.
Haƙuri kawai Abban Twins yake ta baiwa Kamal dan ya bashi tausayi matuƙa. Haka Kamal ya tashi ya tafi jiki a sanye, da ƙyar ya iya tuƙa kansa zuwa gidan Anti Amina, wanda ita ma da zuwansa ya gaya mata komai. Ta yi matuƙar razana da jin hakan, ta kuma tausaya masa, wanda a farko ta saka rai matuƙa da zuwan wannan hanyar arziki nasa, sai gashi kuma an ga samu an ga rashi. A da haka ita ma haƙurin ta bashi, ka yi haƙuri Kamal, haka Allah ya tsara maka, duk da akwai laifinka a cikin lamarin, wanda tun da farko da baka wulaƙanta haihuwa ba, da a yau ka ga ranar ta. Yanzu da a ce ‘yarku Aminatu tana gare ku, da ka yi amfani da damar ta. Da sauri ya katse ta da faɗin, "Anti, na yi nadama sosai da sosai, ina mai neman tuba a gun Allah, sannan kuma zan duƙufa addu'a akan Allah ya sa muna da rabon ganin gudan jinin mu Amina." Ta ce da shi, "Yanzu da ka ajiye wannan maganar a gefe, tunda ta fi ƙarfinka, Allah bai yi kana da rabo a ciki ba. Mu da maganar Salma, mun gama magana da iyayenta, sun ba mu damar shawo kanta in har ta aminta. Sun ce sun yarda, amma sai sun tabbatar ka janye ƙudurinka na rashin son haihuwa. Don haka ina mai kiranka da babban murya akan ka tubar wa Allah, ka da hanya ta gari. Ka ga dai yadda Allah ya yi da kai a yau akan rashin 'ya'ya. Don haka in ma kuna yin fulanin, ku daina kai da matarka, saboda kwanaki ta zub da ciki, na san da hannunka a ciki." Ya hau mata rantsuwa kan cewar bai ma san da Nanar tana da cikin ba. "Wallahi an taɓo min tai, kuma a yanzu haka ni mai son haihuwa ne a cikin gidana. Ita ce dai Nanar ta ce ba za ta haihu da ni ba tunda karayar arziki ta zo min." Ai Anti Amina ta harzuko tana kumfar baki da faɗa, tana faɗin, "Dan uwarta to ba za mu zauna da ita ba in dai ba za ta haihu da kai ba. Ina jin iyayenta fakirai ne, na zaci kuɗinka ta gani ta aure ka. To wallahi ta kuka da kanta idan har Salma ta dawo gare ka, waje ma za ta yi, dan babu abin da za mu yi da ita." Da sauri ya katse ta da faɗin, "Wai anti, kina ganin Salma kuwa za ta damu? Wallahi jikina ya sanyi saboda Salma ta daina sona. Ita ce wai me yi min tijara da gaya min magana saboda na kira ta ina bata haƙuri. Wallahi na fara tsorata da lamarin Salma, anti." Anti Amina ta yi murmushi ta ce, "Kai dai ka je kai addu'a, domin dole dama sai ka ga hakan, tunda kai ka jawo kanka. Ta yi jimirin juriya wulaƙancinka, don haka kai ma sai ka iya jurewa. Na kira ta na gaya mata halin da kake ciki, na kuma gaya mata lalurar da ka samu a dalilinta. Na ga ta shiga ɗimuwa, ta tausaya maka har ta fara sakowa akan lamarin. Don haka dai ka bi komai a sannu. Ni na san Salma za ta dawo maka, za ta haƙura tunda mai kyan hali ce ita." Cikin jin daɗin wannan kalamin na anti ya faɗin, "Allah ya sa anti, Allah ya tabbatar min da dawowar Salma gare ni. Na kewarta da yawa, na kuma yi nadamar abin da na yi mata." Anti Amina dai bin sa ta yi da kallo har yi mata sallama ya fita, tana mai tausaya masa, domin duk ya yi baƙi yara mai ga rashin Salma gare shi, ga kuma rashin arzikinsa, ita ke taimaka masa a yanzu. A can ɓangaren Salma, hankalinta tashe ta hau haɗa kayanta, wai za ta dawo Kano. Ita kan bata ga ta zama ba, tunda Kamal ba lafiya, kuma a dalilin ta hakan ya faru da shi, ciwon zuciya da karaya arziki. Sai da ta gama haɗa kayanta kaf a ƙaramar jakar da ta zo da shi, sannan ta yi wa Ruma sallama. Ruma da take ta kallonta da mamaki ta ce mata, "Wake wannan wani irin hauka kike yi da rashin kamun kai haka?" Salma ta ce, "Ban gane hauka ba da rashin kamun kai. Menene haukan?" Ruma ta yatsa na fuska ta ce, "To ai na ga kin wani tashin hankalinki akan wata yayar Kamal ta kira ki a waya ta sanar miki damuwar dan uwanta, zaki shiga damuwa, ki saurin sakowa saboda rashin nuna aji da darajar da Allah ya miki. Kin ma mance baya kenan, wato lokacin da dan uwanta yake miki wulakanci ita bata gani ba, sai ke da kike kan lokacinki sannan za ta saka baki akan harkar ku, har ma ta samu damar tsara da dabarance ki ko?" Salma ta ajiye trolley ɗin tana kallon Ruma tana faɗin, "Kada ki ce haka Ruma, Anti Amina mai ƙauna ta ce, mace ce mai kirki, ba ta da son kanta. Wallahi duk abin da ya faru a baya bata san komai a kai ba. Da a ce lokacin ina gaya mata da wasu abubuwan ba su faru ba, san ba za ta bari na wulaƙanta ba, haka kuma ba za ta bari na tafi ba ma a lokacin. Ki yi mata uzuri kamar yadda na yi miki. Haka kuma ni yanzu in dai Kamal ya da hanya, ya ajiye makaman yakinsa, ya san Annabi ya faku, kenan komai ya wuce a gona." Ruma ta ja tsaki ta ce, "Wallahi Salma, ki ba a hankali akan ɗa namiji, dan ki fiye zaƙewa, tunda har baki san hanyar da zaki gasa namiji a hannunki ba. Tunda gashi kina saurin bada kai bori na hawa, ya kamata a ce sai Kamal ya gasu sosai akan ki sannan zaki koma masa. Ki rufe idonki akan wasu larurori da suka same shi. Haka Allah ya rubuto masa kamar yadda ke ma Allah ya rubuta maki. Kuma kin manta lokacin ko.
Ko shawara ta fa ba kya ji akan Kamal, amma sai gashi yanzu wai har kin manta ba, har kin manta baya, gaskiya zaki bada ni. Salma ta harɗe hannuwa akan kirjinta tana faɗin, to ni yanzu ya kike so na yi kenan? In ban tafi ba hankali na ba zai taɓa ba kwanciya ba wallahi. Ruma ta maka mata harara ta ce, aikin banza aikin wofi, wallahi shi yasa Kamal yake cin ki da yaƙi, tun da gashi yana amfani da damar da yake samu a kanki na mugun son da kike masa, yana miki abin da yake so. Gaskiya ya kamata ki gyara, tun da yanzu ba da bane, kin girma, kin fi bayan hankali, kin yi arzikin da shi yanzu bai da shi, ya kamata a ce ke zai bi a yanzu yayi rawar jiki akan ki ƙawata. Salma ta zuba tagumi tana jin ƙawar tata, duk da gaskiya take gaya mata amma ba za ta iya ba saboda son Kamal ya da mata a rai da tausayinsa. Ruma ta janye turolin tana faɗin, babu inda zaki je sai baban Nihal ya dawo. Idan ya amince ki tafi, in bai aminta ba wallahi muna nan da ke har sai hutun da kika zo yi mana ya cika. Ai na san kin faɗa a gun aiki, bare ki fake min da can. Babu yanda Salma ta iya da wannan butsararriyar ƙawar tata, haka ta haƙura ta zauna, amma zuciyarta tana Kano. A daren kuma sai gashi da Kamal ya kira ta, ta ɗaga, babu jin haushinsa, ba hayaniya bare tsakin da ta saba masa. Cikin salon so na ƙwararrun maza 'yan yaudara ya hau mata tsari da bayyana mata irin santa da ya ƙaru yanzu a tare da ita, har da ce mata, wallahi Salma ke ce maganin ciwo na, ina cikin wani hali na rashin ki, ciwon nan na zuciya da na kamu da shi sai kin dagare ni zai min sauƙi. Kullun zugi nake ji a cikin zuciyata, ina jin zafin rashin ki a tare da ni. Na daɗe da gano ke ce rayuwata ba wata ba, ni yanzu bana ganin kowace mace da gashi sai ke. Dan Allah yaushe zaki dawo min ne? Ta ja ajiyar zuciya kana ta ce, ka san dai ba ni ke da kaina ba, in dai magabata na sun aminta ni ma zan amince, tun da kai ne ka ja mana zaman mu ya taɓarɓare kuma ka bayyana wa kowa halinka ya gane. In dai ka canza ka dawo na Allah to ina murna, kuma ina maka albishir da cewa zan dawo gare ka. Ya murmusa kana ya ce, wallahi na yi nadama mai tarin yawa kuma na canza daga komai da kika sani. Fata na yanzu ki dawo gare ni ki haifa min yara masu kyau kamar ki. A yanzu yan gidanku sun amince mu dawo da zaman mu na aure, hatta ya Miss Abba ya haƙura ya amince. Don Allah ke ma ki ce min kin amince mai Salma. A karo na biyu ta sake jin dogon numfashi, ya zan yi da kai mijina? Na amince amma akwai matsala ta inda nake, domin Ruma ta hana ni dawowa yanzu, ta ce sai ka zo da kanka saboda ƙawartawa tana so na, ba ta so ta ga na wulaƙanta. Ka daure ka zo ɗin, amma ina so ka kama kafa da mijinta don ta ce sai ya saka baki shi ma. Kamal ya dafa goshinsa ya ce, oh my God, Ruma matsala, yanzu sai an sa ni wata wahala ta daban, alhalin matata ce ke, ban sake ki ba, bare a ce sai na bi wasu hanyoyi sannan zan same ki. Wallahi na yi wa kaina alƙawarin a karo na biyu zan riƙe ki da kyau. Ta ji daɗin kalaman nan nashi, ta yi murmushi ta ce, kada ka damu, komai zai wuce, kai dai ka kwantar da hankalinka, kada ka ringa saka damuwa a ranka, tunda ka san matsalar ka yanzu mai lalurar zuciya ba a san shi da shiga damuwa. Kamal ya ce, to na gode mai Salma, Allah ya bar min ki dai. Ta kankame filo tana murmushi tare da cewa amin. A ranar da su Hajiya Karima suka da daga ƙasar waje bayan sun huta da daddare, suna falo dukansu, Alhaji Suraj da Ummita da Mubina da Mahfuz da suka dawo tare suna kallo a falo. Ummita na jikin yaya Mahfuz suna game a wayarsa, Mubina na gefe na ta zobar baki wai ta yi fushi ya ce ba zai da ita ba saboda rinto take, ko ta ce ita sai ya bata wayar ta riƙe, kuma inda ya batan sai ta canza wani game din in ta ga za a cinye ta. Suna ta game din su, Ummita na murna tana cinyewa, suka ji sallamar mai gadi. Abu da Momi ne suka amsa masa, ya shigo ya durƙusa ya sanar musu saƙon zuwan da Salma ta yi kwanaki da basa nan. Cikin farin ciki Hajiya ta ce, Allah sarki, na san bata ji daɗin rashin ta taran da bata yi ba tunda an daɗe ba a haɗu ba. Mai gadi ya ce, dama wai bikin ɗan uwanta za a yi a lokacin, ta ce dai in kun dawo ki kira ta ranki ya daɗe. Hajiya ta ce, to shikenan, nagode sosai, zan kira ta, wataƙila ma mu je zuwa jibi ni da yara. Mai gadin yana fita Alhaji ya ce, ya kamata ko ki je mata su ga yara, dan Salma ba wacce za a manta da ita bace tunda tana da zumunci, ko babu Mafus a tsakaninmu bai kamata mu yarda ita ba. Hajiya ta ce, hakan ne Abu, za mu je jibin sai ka kai mu. Kafin ya magana su Mubina da Ummita suka hau murna, kowace tana faɗin, ye zan je gidan mamin yaya, da yake suna yawan jin sunanta idan ana hira, dan ko a can ƙasar waje gidan Hajiya Nuratu takan yawaita maganar mamin Mahfuz Salma tunda sun yi zaman mutunci. Mahfuz ma ya ji daɗin za su je ganin mahaifiyarsa, abin da ke ransa kenan, ya yi kewar maminsa shi ma. Duk wata hanya da Kamal ya san zai bi don Salma ta dawo masa Amma sai da ya sha wahala matuƙa gaya kafin ta da masa, domin haɗuwarsu ma gagara ta yi. Dan da ya kira wayar Ruma, ce masa ta yi kada ya yarda su haɗu, kada ma ya kawo kafarsa Abuja, don ba za ta amince ƙawarta ta koma masa ya ci gaba da wulaƙanta ta da kuma kassara mata rayuwa ba, tunda so ba hauka ba ne. Ya ringa mata magiya da roƙonta akan ta yi haƙuri, ba zai sake ba, ya tuba ya bi Allah. Ita da Ruma kunnen uwar shegu tai, bata tausaya masa ba, tunda ta san wani namijin ba abin tausayi ba ne. Ta yi kunnen uwar shegu da shi har ma ta daina ɗaga wayarsa, kuma ta salallaba ta sace ta Salma duk don su daina waya, ta ɓoye ta. Salma ta san da biyu Rumar ta yi mata hakan, amma saboda tana shakkar ta bata yi magana ba, dan da ta tofa akan a bata wayar ta yanzu Rumar za ta ce mata saboda namiji take rawar jiki, ita kuma ta tsani wannan kalmar. Ana hakan kuma Kamal ya kira mijin Ruma, Barista Sadam, ya gaya masa halin da ake ciki, don tuni dama Salma ta taɓa tura masa da lambar. Ran Barista Sadam ya ɓaci, saboda shi kan mutum ne mai tausayi da jin kai, sannan yakan yi wa ɗan adam uzuri, amma idan ya ga ka saba masa alkawari ko ka ci amana, idan ya aminta da kai kukan yi hannun riga da shi. Mutum ne shi kaifi ɗaya, baya magana biyu a rayuwarsa, haka yake magana ma bata dame shi ba. Ruma na gudun ɓacin ransa, duk da takan juya shi son ranta in ta so, amma in ya ce mata abu ya zauna, saboda tsabar biyayya aure. Haka ne yasa suke zaman ƙalau da ganin daraja da mutunta junansu. Dama ya baiwa Kamal ta cewar ya zo ya daidaita su, amma zai gindaya masa sharuɗa. Kamal bai ɓata lokaci ba ya garzayo Abuja, domin yana gaya wa Anti Amina ta yi amannar zuwansa, don ita ce ma ta yi masa full tank a mota, kuɗi isasshe ta bashi, ta ce ya sha mai ya kuma yi masa tsaraba a hanya. Cike da ɗokin ganin matarsa ya nufi Abuja, bakinsa da zuciyarsa ɗauke take dam da tsadaddun kalaman da ya tanadar wa Salma na soyayya. Da ya tuno fuskarta da kalamanta masu sanyin daɗi gare shi, sai dai ya murmushi ya buga stiyarin mota kawai don farin ciki. Waƙar Jarumar Mata yake ji ta Hamisu Breaker, don a karan kansa yakan ji daɗin waƙar, ya ga kamar shi ya yi wa Salmarsa. A yanzu kam kowa ya san Kamal ya kamu da yawa, tamkar bai santa ba yake ji, Allah ne ya kama shi ya jarabce shi da santa oba. Bata san da zuwansa ba tun da babu waya a hannunta, sai kawai suna falo ita da Ruma suka ji shigowarsu da sallama a bakinsu. Ganin su a tare ya sa Ruma ta haɗe fuska tare da zargin akwai saka hannun Salma a wannan zuwan na Kamal gidan nata. Sai ta hau hararar Salmar kawai. Salma ta san kwanan zancen, sai ta miƙe tana shirin barin falon. Dakatar ta Barista Sadam ya tare da ce mata, "Ina zaki je, Salma? Wannan ba bakonki ba ne? Ko baki gane shi ba ne?" Ta girgiza kanta, "Na gane shi mana." Ya ce, "To me yasa zaki tafi ba tare da kin masa sannu da zuwa ba? Ya matsayin sa yake a gunki?" Sai ga Salma ta yi tsilli tsilli tana son ta ce mijina ne, tunda dai ta san babu saki a tsakaninsu. Tana shayin Ruma yanzu ta ce mata yar son miji da nuna namiji so, sai kawai ta ce, "Kamal ne mijin aure na." Barista Sadam ya ce, "To yanzu da aure tsakaninku ko babu?" Ta sadda kanta ƙasa ta ce, "Ka tambaye shi wannan batun." Karfin halifa kawai take saboda ƙafarta ta yi mata nauyi, ga ƙirjinta na buga da sauri da sauri. Barista Sadam ya ce, "To ai shi ya ce har yanzu da aurensa a kanki, kuma wannan zuwan ma da yayi don ki ya zo, yana so ki koma gidan shi, ya tuba, a yafe masa laifukansa na baya, a ajiye yajin da aka yi, a koma ɗakin aure." Amma dai daɗin ya katse Ruma da ta zaburo, nuni yake mata da yatsa. "Ki mun shiru, kin taɓa min maganar abin da ya faru tsakanin Salma da Kamal?" Ta girgiza kanta idonta a ƙasa. Ya ci gaba da faɗin, "Na san ɓoye min kike saboda kin san ni da tsefe gaskiya da kuma shirya ma'aurata akan irin wannan matsalar. Gashi nan a zaune, ku ji ta bakinsa. Na yi masa faɗa sosai kuma ya ɗauki faɗa na da shawarata. Alamu sun nuna komai a tare da shi. To idan ba mu yi masa gafara ba, me za mu yi masa, duka? Shi ba yaro ba ne, haka mu ma ba yara ba ne. To me zai sa mu ta gutsara magana muna janta tana tsawo, alhalin dole ne sai an zo wajen? To bari ki ji, idan ma kina daga cikin masu kushe Kamal da masu ganin laifinsa, gara ki daina, saboda in ma ka tsine wanda ya aikata irin abin da Kamal ya, to tsinuwar za ta iya dawowa kanka, saboda Kamal bawan Allah ne, kuma kowane ɗan adam ajizi ne. Haka Allah ya tsara masa, kuma haka Allah ya rubuta, sai ya faru dole. Mu kasance masu yi wa junanmu uzuri mana. Ina so daga yau a dawo daidai, ki cire hannunki na takwarar da kike musu saboda gudun jin kunya a gaba da kuma da duwar mutunci, tunda ba mu san me Allah ya ajiye ba tsakaninsu. Don haka in dai na isa da ke, Momin Farhan, ki ajiye makamanki a gefe, ki yi haƙuri ki musu addu'a a zaman auren su, tunda har kika ga ya ce min iyayensu ma fa sun amince su je su ci gaba da zaman su, sun yi musu addu'a, kuma mu ma kin ga sai mu musu gudun ɗaukar haki." Ruma ta share hawaye saboda ba yanda za ta yi da mijinta, ya saba tankwara ta a komai da yayi hange a kansa, in ya ga dacewar ya hana ta ko ya sa ta. Don haka ta ce, "To shikenan daɗin Farhan, na bar su, na haƙura, Allah ya sanya alkhairi, amma wallahi daga wannan in aka ƙara sai ta yi masa nisa, don wallahi ba zan yarda ya cutar min Ƙawa ba, dan ya ga tana son shi da haƙuri da shi. Kawai ina so yanzu na ga ta tara iyali kamar yadda na tara. A bar ta ta bararraje ta haihu a gidanta. In ba haka ba, ni mai iya zuwa ce in sake tattago ta ta dawo nan. Barista Sadam yana mamakin wannan iko daga dara na Ruma, ya ce mata, "Sannu ummarta, ki yi haƙuri. Ya ji ya ɗauka, ni ne shaidar shi, kafin kuma ki faɗi hakan shi ma ya ji irin hakan daga bakina." Kamal ya gyara zamansa tamkar dama mai neman gafara ya zaman, kana ya ce, "Anti Ruma ƙawar arziki, ki yi haƙuri, ba zan sake ba." Dariya Ruma ta yi ita da mijinta, kana ta ce, "Shikenan Kamal, na ji na haƙura. Fata na ka so ƙawata fiye da yadda take son ka, ka kyautata mata, ka riƙe mata alƙawari kamar yadda take riƙe maka naka." Kamal ya tashi ya ƙarasa gaban Salma, ya durƙusa tare da riƙe hannunta a gabansu. Har kunya ta ji, ya ce mata ta yafe masa, ya yi alƙawarin canzawa da kuma riƙe ta amana. Salma ta ce masa ya wuce kawai. Daɗin Farhan ya ba da umarnin ta shiga ta kwaso kayanta ta fito ta bi shi kawai. Ta shiga kuwa, tana kan zuba kayanta a turoli sai ga Ruma ta shigo tana faɗin, "Ƙawata, don Allah ki riƙe duk maganganun da muka yi da ke fa. Kin daga irin abin da ya faru, ki kama kanki a gaban mijinki, ki ja ajinki, ki riƙe girmanki gun kishiya, ki riƙe mijinki kuma, sannan ki zamo mai wayo ba so kuwa a gidan aure ba. Duk abin da kika ga na yi ba miki dan ƙiyayya ko jin haushinki ba har raina ba, a'a, na yi ne sai dan kawai in ga na kwata miki yancinki da kuma sanki da nake har zuciyata, ƙawata." Salma ta katse ta da faɗin, "Na sani ƙawata, Allah ya bar zaman tare, Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya raya muku yara." Ruma ta ce, "Amin, bari in je in haɗo miki magungunan mata, sannan in kawo wayar da na ɗauke, tunda tafiyar zaki yi mai ɗan gurungum, ki yi sauri kada a gaji da jiran ki dai." Har suka tafi, Kamal godiya yake zabgawa daɗin Farhan, ya kuma ce insha Allah za su ringa zumunci, zai ringa ka ziyara. Ita ma Salma ta tafi cike da kewar ƙawar tata, suka yi sallama kawai ana matsar ƙwalla. A hanya yana ta zuba mata kalaman soyayya zafafa da masu laushi da masu gautsi da masu zaƙin magi, duk dan ya shawo kanta cikin sauƙi. Sannan kuma ita ma ta mato a kansa a karo na biyu, ta kuma yi sanyi a kansa, ya kuma ga hakan dan ta fara sakkowa. A hakan dai har suka shigo Kano, Salma bata yarda ta magantu da yawa ba, sai murmushi da take zubowa. A lokacin da suke kan hanyar su ta shigowa garin Kano ne Kamal ya sa waya ya kira ya Mus'ab, ya sanar masa komai na game da zuwansa Abuja da tawa da ya da Salmar, tunda dama ya san da tafiyar. Ya Mus'ab fatan alkhairi ya musu, ya ce su zauna lafiya, kada a ƙara maimaita abubuwan baya. Sannan ya ce masa ya kira malam ma ya sanar masa saboda samun addu'ar iyaye, tunda ya san zaman nasu sai da addu'a. Haka kuwa aka yi, domin malam addu'a da saka albarka ya ringa kwarara musu. Haka ma umma ya ji daɗin addu'ar sosai, sai ya ji maraicin nasu iyaye, ya san da suna raye su ma hakan za su yi musu. Ita ko Salma da take lafa a jikin kujera, jikinta ya mace, ƙaunar mijinta ta narkata, jinsa take a ranta, tabbas ita ma sai da Kamar za ta iya kyakkyawar rayuwa. Salma ta ji daɗin wannan saka albarka da iyayenta suka yi musu. Ta san yadda suke son ta haka suke son Kamal, kuma duk abin da suka yi masa don su kwata mata yancinta ne. Kamal ya saka waya ya kira Anti Amina, ya gaya mata duk yadda ake ciki, ya kuma ce mata ga su nan zuwa gidanta za su zarto. Anti Amina ta ce, "A'a, ku wuce gidanku kawai, zan zo zuwa gobe saboda in haɗa ku dukan ku in muku nasiha. Sannan na saka masu aiki na sun je gidan naku sun shashshare ko ina, tunda na ji ka tafi Abuja na sa su aikin. Yanzu so nake Salma ta je ɗakinta ta huta ta nutsu, in ya so sai gobe na zo muku." Ya yi wa antin godiya, ya kashe wayar, ya nufi gidan nasu kai tsaye. Sai da biya ta S&S Suya Spot ya sai kaji leda uku har da nana, sannan ya shiga S&S Shopping Mall ya ji lemuka da fresh milk da ruwan gora. Ya san Salma da son fresh milk, ya kwasar mata da yawa. Ita tausayi ma ya fara bata, tunda ta san duka wannan abu da yake yana yi ne duk saboda ya kyautata mata ta ji daɗi. Murmushi kawai take zubawa tana kallon sa yana ta rawar jiki a kanta. Ai dai kamar ya san abin da ke zuciyarta sai ya ce mata, "Kin ga duk na rasa zaune a kanki ko ta waje na?" Ta yi murmushi tare da ɗaga masa kai kawai. Ya ce, "Son ki ne ya min yawa, yanzu kuma jin ki nake a raina tamkar amarya, kamar yau zan fara sanin wace ce ke." Ta ce, "Da gaske mai Kamar?" Ya ce, "Kwarai ma kuwa, ko baki tabbatar ba?" Ta buɗe baki za ta yi magana kenan wayar ta yi ringin. Tana dubawa ta washe baki har ta kama bakinta don mamakin ganin mai kiran nata. Hajiya Karima ce. Ta ɗaga da sallamar ta suka gaisa. Hajiyar take gaya mata wai gasa a ƙofar gidansu, dukansu ita da yara har da mai gidanta, amma sun ga gate ɗin a rufe, gashi suna sauri, fatan dai tana kusa. Wani farin ciki Salma ta ji a ranta, yau za ta ga yaronta da ta daɗe bata gan shi ba. Tabbas yau farin rana ce a gare ta. Tunda Kamal ya ga yanayin Salma ya canza, ta shiga fara'a da farin ciki, sai ya kalle ta da mamaki ya ce mata, "Ke da wa kika yi waya haka kike ta fara'a?" Ta rausayar da kanta ta ce, "Wallahi Hajiya Karima ce ta zo min, sun zo gona, suna ƙofar gida suna jira na, gashi sauri suke.
Suke kuma sun zo da Mahfuz, shi yasa na ce su jira ni saboda ina so in ga son, na daɗe ban gan shi ba. Ya gida kansa ya ce, "Kya yi murna kam, ni ma na daɗe ban ga boy ba, na yi missing nashi. Yanzu ai ya girma tunda an kwarari shekaru a Turai." Ta lamshe idanu tana tuno fuskar Mahfuz ɗin, yaro ne mai farin jini da ɗan banzan kyau, da mace ne shi farin jini zai da yawa gun samari. Suna zuwa ƙofar gidan suka tarar su a cikin motar su suna gefe bakin gate. Su ma fakin suka yi yayin da Kamal ɗin ya fara fitowa ya je gare su ya miƙa wa Alhaji Suraj hannu, wanda ya fito ya tarbe shi da fara'arsa kamar sun san juna. Ita ma fitowa ta yi ta je ga Hajiya da ta fito, suka rungumi juna da murna su.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan a cikin wannan zazzafar tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.